Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna kashi na 60. Yau ne za a yi zama a Supreme Court don ɗaukaka ƙara da iyalan Chief Udodiri suka yi. Ita ke da girki, amma da ke Maman Tope ne da aiki ya sa bata damu ba, ta bar mata ragaman komai. Dukkan yaran ma na hutu, shi yasa bata da wani matsala. Momi ta shigo Abuja tun jiya, ta ma zo ta ga gidan Zaitunan, sai dai bata sauka a nan ba. A gidan Chief Asibong ta sauka don wannan karon ma sun zo mata support. Falon Justice Zaituna ta shiga don ta masa sallama, amma jiyo muryan Gazala da ta yi a ɗakinsa sai kawai ta juya ta fita. Sai kuma wani abu ya tunzura ta, ai ita ke da girki. Duk da dai bata kwana a ɗakinsa ba, me zai sa Gazala ta shigo ɗakinsa bayan ta san ita da ke da girki? Ko sallama bata yi ba, ta tura ƙofar ɗakin as if tana son ganin wani abu, sai kuma ta ga Justice kwance ya lulluɓu da bargo, kansa ne kawai a waje. Gazala na zaune a bakin gado tana tambayarsa ko a kira likitansa, me zai ci, ko zai je asibiti. Bata san ba shi da lafiya ba, ta dai lura jiya throughout bai wani ci abinci ba sai tea da yayi ta sha. Kin shirya kenan, Allah ya bada nasara. Ƙarasawa ta yi ɗaya gefen ta zauna, tana son tambayarsa ya jiki, amma kuma ta rasa ta ya za ta fara magana, musamman saboda Gazala da ke wajen. Ki je kar ki makara, Barista Zaitun, I trust you. Allah ya ƙara maka lafiya, ya amsa da amin. Bayan ta fita daga ɗakin sai ta ji jikinta ya yi sanyi. Anya kuwa ta masa adalci a ce bata san ba shi da lafiya ba? Ba don wannan case ɗin ba, da babu inda za ta je za ta zauna ta yi jinyarsa ne. A can kotu kuwa babu wani sabon abu da aka bayar da zai kare Chief Udodiri daga tarin laifuffukansa. Kawai dai duk faɗi tashin da lauya ɗin yake yi yana ƙoƙarin ganin an canza hukunci ne daga hukuncin kisa zuwa hukuncin zaman gidan yari. Ba ƙaramin kuɗi suka kashe ba zuwa yau ɗin ganin cewa komai ya tafi daidai, sai dai kash, ƙaddara ta riga fata. Bayan dukkan alƙalan uku sun duba evidences da ke ƙasa da kuma hukuncin da Court of Appeal ta yi, sai aka ɗauki hutun awa ɗaya. Bayan sun dawo kuma Chief Justice of Nigeria na lokacin ta tabbatar da hukuncin da Court of Appeal suka yanke. Matar Chief Udodiri na jin haka ta faɗi ta suma. An saka cewa za a rataye Chief Udodiri ranar 16 ga wata mai zuwa, wanda duka-duka bai kai sati 3 ba. Bayan sun fito daga kotu, Zaituna gida ta wuce bayan ta faɗa wa Momi Justice ne babu lafiya, shi yasa ba za ta tsaya su tattauna ba. Da ta koma gida bata same shi ba, wai ya tafi ofis, sai abin ya bata mamaki. Bata yi ƙasa a gwiwa ba ta wuce ofis ɗin nasa. Watan da ya wuce ne Salman ya taho mata da motar ta. Sai da ta yi wa sakataren sa ya jiki na accident ɗin da ya yi kwanaki, sannan ta shiga ofis ɗin da sallama. Dadin Raziya, baka da lafiya shine ka zo ofis? Ta yi maganar cike da damuwa. Ya ɗan ɗago ido ya kalle ta kafin ya maida hankalinsa ga takardun da ke gabansa. Sai da ta sadakar ba zai yi magana ba kafin ta ji ya ce, "Kin damu da ni ne?" Ta sa hannu tana ƙoƙarin tufke white band ɗin da ke wuyanta don ya dame ta. Ta yi saurin kauda maganar ta hanyar cewa, "We won. Supreme Court ta tabbatar da hukuncin da aka yanke tun farko." "Na sani, congratulations." Ai kai za a yi wa congratulations domin kai ne brain behind the case. Da taimakonka komai ya zo ƙarshe. Thank you, Justice Yunus Muhammad Abbas. Gaskiya dole na bada tukwici irin wannan karramawa haka. Ɗan sake maimaita sunan na ji? Dadin Raziya. Ban yarda ba, ai ba haka kika ce ba. Haka na faɗa mana. Da farin gemu na ki ce zaki min wayo? Dariya ta fara, shi ko ya zuba mata ido yana kallon dariyarta. Rabon da ya ga murmushi ma a fuskarta ya jima, balle dariya. Dariya yana miki kyau sosai. Maganar sai ya sa ta haɗiye sauran dariyar nata, ta ɗan sunkuyar da kanta. Sallamar Ahmad a ofis ɗin ne ya katse masa maganar da yake shirin yi. Zuwa ya ajiye masa wani fayil yana faɗin, "Sir, na gama aikin." Ya ɗan kalli Zaituna yana yi mata thumbs up. Daidai nan kuma Justice ya ɗago ya kalle shi. "Kai, lafiyanka?" "Yes, my honorable," ya faɗa yana gimtse dariyarsa. "Ka je, zan kira ka idan na duba." Gyaran murya yayi ya ce, "Anti Zaituna, sai kin fito, akwai labari." "Ahmad, zan saɓa maka." "Sorry sir," ya faɗa tare da ficewa daga ofis ɗin da sauri. "Mommy ta ce na gaishe ka." "Ina amsawa," ya faɗa tare da yin attishawa. "Mura kake yi? Ina buƙatar kaza queen ko?" Murmushi ta yi ta ce, "In dai shi kake buƙata za a maka." "To, na gode." Miƙewa ta yi za ta tafi, ya ce ta zauna.
Ke da kika zo jinya shine zaki gudu? A ranta ta ce, kowa ya ce masa jinya ta zo yi oho. Ta dai zauna ɗin kamar yadda ya faɗa, ta fito da wayarta tana dubawa. Tun tana ɗan daddanna waya har ta gaji, ta ɗaura kanta a saman tebul ta fara bacci. Yana cewa ta je ta kwanta a kujera, amma ina, ko jinsa ba ta yi ba. Ganin dai zai takura ta ya sa shi tattara kayansa akan zai ƙarasa duba case ɗin idan ya je gida. Tana cikin bacci ta ji ana shafa mata fuska, a hankali ta buɗe rinannun idanunta ta sauke su akan na Justice. Mu je ki ƙarasa baccin a gida. Rufe idanunta ta yi kafin ta sake buɗewa tana yin miƙa. Sai da ta ɗau aƙalla minti 2 kafin ta samu nutsuwar tashi daga kan kujera, ta bi bayansa suka fita. Motarsa suka shiga, inda ya bada sallahun a taho masa da motar Zaituna gida. Cikin motar kuwa Zaituna ci gaba da bacci ta yi don a gajiye take. Sai da motar ta tsaya ta ji ya ce, "Sarauniyar bacci, an iso." Sai da ta buɗe ido ta gane cewa ashe akan cinyar Justice take, ko ma ya aka yi ta kwantar da kanta a cinyarsa oho. "Sai kin biya kuɗin baccin da kika yi," ya faɗa lokacin da suke shigowa cikin gidan. "Ni fa ido na biyu," in ji wa? "Ni dai na san ban yi bacci ba. Next time idan kika yi bacci kin san me zan miki?" Ta girgiza masa kai, ya ɗan rankwafo kansa saitin kunnenta ya faɗa mata kalmomi uku masu tsada. Ya wuce gaba abinsa ya bar ta da kunya. "I'll kiss you." Tana shiga ɗaki a gurguje ta yi wanka ta canja kaya don ta ga ƙarfe 4 har ya wuce. Ta shiga kicin ta fara haɗa musu abincin dare, tana yi tana cin cake da yogurt don yunwa take ji. Yau Hajiya Abu da wata jikar ta Sajida suka shigo Abuja. Sajidar a hannun Hajiya Abu ta girma, ta zo yin registration ne saboda ta samu admission a Baze University, shine Hajiyar ta kawo ta gidan Justice. Tun kafin su zo, Gazali ta san da zuwan nasu, kuma ya zo ya haɗu da cewa yau ɗin ranar girkinta ne, shi yasa take ta rawar jiki. Bayan sun zo, Gazali ta sa aka kawo musu abin taɓawa, aka zazzauna ana gaisawa. Ina ita Zaitunan? Tana ɗaki. Ta fi ƙarfin ta fito ta yi gaisuwa kenan? La ranki shi daɗe, ina ga bata san kun ƙaruso ba, bari in je na kira ta. Gazali ta miƙe ta haura sama, a hankali ta buɗe ɗakin Zaituna ta shiga. Ganin Zaitunan kwance tana bacci yasa ta juya da sauri ta fito. Da ta zo sai ta ce wa Hajiya Abu Zaituna na zuwa. Shiru shiru har aka kawo abinci suka ci, ba su ga Zaituna ba. Suka shiga ɗakin baƙi da ke ƙasa suka yi sallah suka fito, amma ba Zaituna ba dalilinta. Hajiya Abu na cike da abin a ranta, amma ta dake don so take sai Galadima ya dawo ta sa ya kira mata Zaituna a gabansa ta taka mata birkin rashin kunyar da ta mata. Sajida, antinku ta fito kuwa? Ko dai baccin ta ci gaba bayan na tashe ta na ce mata muna da baƙi? Carab a kunnen Hajiya Abu, tunda dama maganar an yi ne don ta ji. Hajiya Abu ta ce, "Ta san mun zo ɗin ne take bacci? Shiga maza ki kira min ita yanzu yanzun nan." Ta yi maganar tana kallon Sajida. Gazala ta ce, "Hajiya, ki bari Atika ta kira ta." Ta ƙwala wa Atika kira ta ce ta je ta kira Zaituna. Atika ta amsa da to. Lokacin da Zaituna ta tashi daga bacci, alwala ta ɗauro ta tsaya akan sallaya za ta yi sallah, ta ji an buɗe ƙofa. "Ranki shi daɗe, akwai baƙin da suke jiran ki a ƙasa." "Ok, bari yi sallah sai na zo." Bayan Atika ta fita, ta tada kabbara ta fara sallah. Sai da ta idar ta ɗanyi addu'o'i sannan ta fito. Ta gane fuskar Hajiya Abu sarai tunda ta ganta lokacin biki. "Sannu da zuwa, Hajiya." "Sannu da zuwan uwarki? Saboda baki da tarbiyya ina gidan nan tun kusan awa 4 da suka wuce, amma kina zaune a ɗaki kin ki fitowa? Don ubanki da me kike takama?" Gazala ta yi saurin saka baki tana faɗin, "Hajiya, don Allah ki haƙuri, kin ga yanayin jikinki baya son hayaniya." "Barni da ita Gazalatu. Na ga alama idan ban taka mata birki a gidan nan ba, ba za ta daina iya shegin da take ba." Zaituna ta ce, "Hajiya, in dai dan na tsaya na yi sallah ne kafin na fito, kike cewa ba ni da tarbiyya, to wallahi sai dai ki mutu, don sallah ya fi ki muhimmanci." Daga haka ta juya ta tafi. Tana ji Hajiyar na kwala kiran sunanta, amma ta yi biris ta ƙi dawowa. Ko me aka je aka kitsawa Galadima da ya dawo oho, yana shigowa ɗakin ta ya ce, "Ba na son jin ƙorafin komai daga gare ki, ko ma me ya faru, Hajiya uwa ce a gare ki. Za mu je yanzu ki tsuguna ki ba ta haƙuri, amma ba na son jin komai, just obey." Lokacin da suka shiga ɗakin, Hajiya Abu tana hakimce a bakin gado tana shan shayi. Justice ya zauna akan kujera yana danna waya. Sai da Zaituna ta cize leɓenta na ƙasa sosai tana jin zafin abin da Justice ya sa ta kafin ta iya furta cewa, "Ki haƙuri, Hajiya." Hajiya Abu ta yi banza da ita kamar ba ita ake wa maganan ba.
'Yar batalikan nan sai da ta gama shan shayi kafin ta iya kallon Zaituna ta ce, "Sa'ar ki ɗaya, wannan gida ne mai daraja kuma ba zai kyautu a ce an yanke miki ɗanyen hukunci ba, amma da a yau zan nuna miki matsayina a wajen Galadima. Ki gyara wannan banzan halin naki, ba hali ne da ya dace da gida mai daraja ba." Daga nan bata sake cewa komai ba, sai da aka ƙara minti kusan 7 kafin ta iya cewa, "Tashi ki bamu waje." Zaituna ta miƙe tsaye ta kalli inda Justice ke zaune, suna haɗa ido, kallon da ta masa kaɗai ya san ba ƙaramin jin haushinsa take ba. Tana shiga ɗakinta ta saka key tana faɗin, "Yau ne na farko kuma na ƙarshe, ni ba baiwa ba ce, sarautan banza sarautan wofi." Ta dai danna zuciyarta ne yau kaɗai saboda 'ya'yanta, amma next time da Hajiyar da shi Galadiman sai ta nuna musu ita ba baiwa ba ce balle su riƙa juya ta yadda suke so. Washe gari Hajiya Abu ta koma Zaria ta bar Sajida a gidan. Sarai Zaituna ta san manaƙisa Gazala ta shirya mata, amma ita ba wannan ne yake damunta ba. Hukuncin da Justice ya yanke shine babban damuwarta. Ta san idan aka ci gaba da tafiya a haka za a kai gandun da dole sai dai ta haƙura da zaman auren gaba ɗaya. Bayan tafiyar Hajiya Abu da kwana 2, Zaituna da Momi suka wuce Owerri saboda suna son ƙarasa cike-ciken takardun da zai ƙara tabbatar da Momi a matsayin legal owner na kamfanin mahaifinta da Udodiri ya karɓe a baya. Tare da yaranta suka tafi tunda da sauran sati ɗaya kafin a fara sabon zango inda za su fara sabon makaranta a nan Abuja. Ita dai ta rungumi ƙaddara ne, amma gaskiya ba ta son zaman yaran a gidan. Farko-farkon zuwan yaran kusan kullum sai sun mata ƙorafin Raziya na hantarar su. Mafiya yawanci har ce musu take wai Justice ba daddyn su ba ne, su daina kiransa daddy. Gashi dai Raziya ce babba, amma sai ya zama ita ke tada husuma a gidan. Ranar da suka dawo washe gari Alhamis, Justice ya tattare su sai Zaria. Za a yi bikin wani ƙaninsa da kuma jikokin mai martaba mata guda biyu. Ita Gazala ma tun ranar Monday ta wuce Zariyan. Da zai bi ta tata ma babu abin da zai haɗa ta da bikin gidansu, tunda ta ga alama yawanci 'yan uwansa da Gazala kawai suke mutunci. Ita kam idan ka cire Hajja da take kira time to time, sai ko Hajiya Ni'ima, amma babu takamaimai wata ko wani da za ta bugi ƙirji ta ce tunda aka yi aurenta da Justice suna mutunci. Ranar da za a yi kamu a fada, Gazali ta yi shiga ta kece raini, duk inda ta shiga sai ka ji ana mata kirari, wasu ma cewa suke uwar gidan Galadima ce. Zaituna bata so zuwa wajen ba, sai dai kiran da Hajiya Ni'ima ta mata ya sa ta amince za ta je. Taro ne da kowa ke shiga na burgewa, hakan ya sa ita ma Zaituna ba a bar ta a baya ba. Sai da ta gama shiryawanta sannan ta buɗe tsohon ajiyarta wanda ta jima bata waiwaye shi ba. Zoben diamond da Zuhair ya bata kyauta ranar birthday party ɗinta ta ɗauka ta zira a yatsarta. Ta san idan ta saka gold za a yi ruwan gwalagwalai a wajen, ita kuma so take duk abin da Gazala ta sa a wajen nata ya take nata. Purse ɗin da Felix ɗan Daddy Paul ya bata a zuwan su Owerri ta ɗauko, ta haɗa da sarƙan diamond da Momi ta bata lokacin bikinta da Justice. Chief Asibong ne ya bawa Momi sarƙan, akan sarƙan ya tanade shi ne domin bikin ‘yarsa Caroline, wato mahaifiyar Momi. To da ke ta auri wanda ba sa so, shi yasa bai bata sarƙan ba a lokacin, har ta kai kuma mutuwa ta sa ba su sake haɗuwa ba. Leshi ta saka mai tsada, ɗinkin doguwar riga mai dogon hannu. Cikin ɗinkunan bikinta ne wanda bata samu ta saka ba saboda kaya sun yi yawa. Ta samu ta ɗaura head kalar navy blue wanda ya shige da kalar lace ɗin. Yadda ka san ita ce amarya haka shigar ta yayi. Tun kafin ta fito ta sa aka yi wa direba magana, shi yasa tana fita kai tsaye wajen motan ta nufa. Daga gidan Galadima sai fada inda ake kamo. Kusan ta zo a makare, wanda hakan ma wani advantage ne a gare ta. Tana shigowa wajen da ake taron kallo ya koma kanta, tana catwalking da dogon takalminta wanda rashin iya tafiya da takalmin yasa take taku da shi a hankali a hankali. Cikin abin da bai fi saƙon 30 ba aka gane cewa ai Gimbiya Zaituna ce uwar gidan Galadima. Tuni kirari ya koma kanta daga inda Gazala ke zaune kamar ta tashi sama saboda yadda ta cika ta yi fam. Ba ma diamond ɗin da Zaituna ta saka ba ne ya tafi da hankalinta, irin purse ɗin da ta riƙe na kamfanin Givenchy. Ita 'yar kasuwa ce, ta san da cewa an launching purse ɗin nan sati 3 da suka wuce ne, kuma purse ɗin ma bai shigo Najeriya a kasuwa ba. Duk macen da ta kai har ka ganta da shi, to daga ƙasar waje aka turo mata shi. A kuɗin Najeriya purse ɗin ya kama 3,450,000. Lokacin da aka tashi yin kari ma, Zaituna ta miƙe ta watsa sosai don 'yan dubu dubu ɗaɗɗaya ta yi kari da su. Gaba ɗaya hankalin maroƙa sai ya koma kan asalin uwar gidan Galadima.
Tun kafin ma a tashi a wajen, Gazala ta silale ta gudu saboda takaici. Hajiya Ni'ima sai da ta zo wajen da Zaituna take, ta ɗaga mata hannu ta ce, "Kin min daidai wallahi, na gode." Justice ne ya fara komawa Abuja saboda aiki. Ranar Lahadi da yamma ya koma, yayin da ya bar Zaituna akan za ta bi Mommy su je Ringim da Haɗeja ziyara. Gazala kuma sai Monday za ta taho. Tun da Gazala ta samu hotunan Zaituna da aka ɗauka a wajen kamu, ta forwarding ɗinsu wayar Justice, tana nuna masa ai Zaituna ta yi almubazzaranci a wajen kamu, ta yi shiga da bai dace ba, ana kukan talauci a ƙasa amma ita ta yi ado da diamond har da riƙe purse ɗin miliyan 4 a yadda ta faɗa masa. Ya ga duk abin da ta ce amma bai mata reply ba, duk da shi ma abin ya ɗan taɓa shi, amma ya sa a ransa ba zai yi magana akan abin ba. Abu Raz, purse ɗin miliyan 4 fa, ni da na gani na yi tunanin kai ka siya mata, sai na tuna cewa ai ba girman ka bane ka salwantar da dukiya wajen ƙyale-ƙyalen duniya. Har yanzu maganar purse ɗin nan na cinta, kusan duk wanda suke tare sai da suka mata nuni da purse ɗin Zaituna suna faɗin Givenchy ne fa wanda ya fito farkon watan nan. Abu Raz, na ji bayanin ki, amma ki sani bani da hurumin hana Zaituna siyan abin da ta ga ya dace da ita. Idan baki manta ba, ita ɗin mai dukiya ce, kuma tana da damar da za ta ci dukiyarta a duk yadda take so. Ya yi maganar ne don ya gano Gazalar ta ɗau abin da zafi. Jin furucinsa ya sa Gazala ta yi gum da bakinta. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.